Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a halkan mu ta biyu akan raddin littafin Abdul Sheikh Nasiru Kabara mai suna Siyam Shahar Rajab Sunnatu min Sunani wa Ta'anu Fihi Su'u Adab, wanda yake ƙoƙarin ba ma watan Rajab kariya wajen yin azumin sa da kuma sukar waɗanda suka nuna cewa azumin Rajab ba shi da falala. Wannan littafi na Abdul Jabbar, wannan shine darasin mu na biyu a cikin wannan raddi da muke masa, wanda muke da abin cewa a cikin wannan littafi mai kurakurai sama 116. Mun tsaya a darasinmu da ya gabata da muka yi a cikin wannan littafi na ƙoƙarin ƙareta hadisin da ya yi da gyaran da wasu malamai suka yi masa na hadisin da kulli shay'in zakatun wa zakatul badani as-sawm. Muka ce mai lafazin da aka mai gyara shine daidai, zakatul jasadi as-sawm shine abin da yan uwa suka gyara mai a wancan littafin da suka gaya masa kuma ya ƙeda da shi. Yan uwa za su iya komawa ga wancan darasi na farko don su kalla, amma a wannan darasi namu na biyu mun ce Abdul ya ƙoƙari ya ta cewa wannan magana ya faɗe ta ne kawai a babin salati da taslimi a farkon littafi. Muka ce ba haka ba ne, ya faɗe ta har shafi na 38 a cikin wannan littafi nasa, kuma haka nan ya dawo ya yi munakashar wannan dalilin nasa a shafi na 75 don ya kare kansa, kuma kariyar bata karu ba. Abinda za mu yi magana a kai yanzu shine kiran ƙarya da sharri da ya Ibn Taymiyya a cikin wannan maganar. Yana ƙoƙari cewa Ibn Taymiyya shine ya kawo wannan kitsa-kitsan, inda yake cewa: qultu haqqan law kana salafiyatu ya'qiluna la adraku annani lam azkur al-haditha fi makan al-ihtijaj wa inma jaa fi siyaq as-salatu wat-taslim wal 'amal bid-da'if fi mithli dhalika al-mawqif sa'ighun inda ulama al-umma wa inda Ibn Taymiyyah aidan. Ƙoƙarin cewa hadisi da'ifi, ya yadda da'ifi ne yanzu, to ƙoƙarin cewa aiki da hadisi da'ifi a irin wannan babin abu ne karɓaɓɓe a wajen malamai har a wajen Ibn Taymiyyah. Ba damuwar malaman batun da baka ayyana wasu malamai ba. In muka shiga wannan babin, magana tana da tsawo, Abdul Jabbar, amma bari mu takaita maka akan wanda ka ambata Ibn Taymiyyah kace ya ce ya daidai ne a yi azumi a cikin wannan, a yi aiki da irin wannan hadisai da'ifai a irin wannan babi. Barka ji abin da Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullahu ta'ala, ya ce: wa amma sawmi Rajab bi khususihi fa ahadithuhu kulluha mawdu'atun la ahlul ilmi ala shay'in minha وليست من الضعيف الذي يروى في الفضائل بل عامتها من الموضوعات والمكذوبات.
يعتمد
أبو جبار، كجي مغانا ابن تيمية، كجي مغانا ابن تيمية da kyau. Yace: wa amma saumi Rajab, amma azumin watan Rajab, bi khususihi, a keɓance shi kaɗai azumi da shi, fa ahadithu kulluha da'ifa mawdu'a, duk hadisan ahlul ilmi ala shay'in minha, ma'abota ilimi malamai ba su dogara da wani abu daga cikin wannan hadisin ba, ko su yi riko da wani abu a cikin wannan babu, in ji Ibn Taymiyya. Walaysat min ad-da'if alladhi yurwa fil fada'ili, baya daga cikin kuma hadisan da ake rawaitowa wajen babin fada'il, bal ammatuha min al-mawdu'at wal makdhubat, duk hadisan da suka zo a wannan babi ya ce na ƙarya ne, hadisai ne mawdu'ai. A ina Ibn Taymiyya faɗa wannan magana, Abdul Jabbar? Nan muhalli ne da zaka kare kanka. Ina Ibn Taymiyya ya ce za a yi aiki hadisi da'ifi? To in ma ya faɗa kana da shi, to nan kuma ya kare ta ka, saboda ya ce in abin da ya shafi Rajab ne ba za a yi da shi ba, in ji Ibn Taymiyya. Nan kuma ka zo kana ta ƙoƙarin ka mai ƙarya, to gashi kuma yanzu Ibn Taymiyya ya sarraha cewa ba haka ba ne. Wal maqsud an hadhihi al ahadith allati turwa fi dhalika min jins amsal min al ahadith al ghariba al munkara bal mawdu'a allati yarwiha man yajma'u fil fada'il wal manaqib al ghath was samin. Kaji abin da Ibn Taymiyya yake cewa, ire-iren wannan hadisan wanda yake kwashe-kwashe a cikin ilimin hadisi shi ke rawaito irin wannan abubuwan. Kaga Ibn Taymiyya ya nuna cewa ba daidai ba ne a rawaito su. Dan me zaka mai Ibn Taymiyya ƙarya a wannan wajen? Kazalika Ibn Taymiyya ci gaba da cewa: kama yujadu fi mithli dhalika fi ma yasifu fi fada'il awqat wal fada'il al ibadat wa fada'il al anbiya'i was sahaba wa fada'il al baqa wa nahwu dhalika. Kaga magana Ibn Taymiyya, amma kai ka ce Ibn Taymiyya ma ya yarda da wannan. A ina yarda da shi? Shine mahallin niza, rigimar da nake da kai yanzu anan. Ka gaya mana inda Ibn Taymiyya ya yarda da irin hadisin Rajab da kake magana anan. Mu dai gashi ne yana karitawa cewa bai yarda da wannan maganar ba. Kai, a ina ka samu wannan maganar? Ibn Taymiyya ba nan ya tsaya ba, ya ci gaba da magana yake cewa: walam yaqul ahadun min al-a'immati annahu yajuz wajiban aw mustahabban bi hadithin da'ifin.
أن يجعل الأشياء
Ba wanda daga cikin ma'abuta ilimi daidai cewa wajibi ne ko mustahabbi ne a yi aiki na ibada da hadisin da yake da'ifi ne. Wa man qala zalika faqad khalafa al-ijma', duk wanda ya faɗi wannan ya saba ma ijma'in malamai.
Ina ka samu wannan magana, Abdul Jabbar, da kake cewa Ibn Taymiyyah ya faɗe ta a cikin littafin ka, shafi na 75? A ina ka samu wannan maganar? Saboda kawai ka kawo ta babu shaida, ka kawo ta babu reference, kawai ka ce wa inda Ibn Taymiyyah ta aidan. A ina Ibn Taymiyyah faɗe wannan magana? A ina ya faɗe? Ka amsa muna. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa: wa hadha kal isra'iliyat yajuzu an yurwa minha ma lam annahu kadhibun litarghib wat tarhib فيما علم أن الله أمر به في شرعنا ونهى عنه في شرعنا.
yu'lamu
Ire-iren abin da Allah ya halatta da abin da Allah ya haramta, ba laifi ka rawaito su a cikin abubuwan da suka zo na Isra'iliyat wanda kana da hujja a cikin shari'arka. Shine abin da Ibn Taymiyyah ke magana, amma baka gane ba saboda baka fahimci karatun ba. Kana ta ƙoƙarin ka nuna ma duniya ka gane karatu, kuma wanda ba haka ba ne, kuskure ne, Abdul Jabbar, kai tsoron Allah. Haka nan Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo ire-iren wannan maganganu nasa masu yawa. Kuma ka tsoron Allah, ilimi gaskiya ne, amana ce. Ibn Taymiyyah bai da ya haiki da hadisi da'ifi ko maudu'i ko kuma wahin a babin azumin Rajab ba. Za mu haɗu da kai a cikin darasinmu na gaba, inda ka kawo a cikin littafinka kai maganar fatawar Ibn Taymiyyah a siyamu shahar Rajab a mujalladi na 25. Za mu karanta a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala don mu tabbatar da wannan maganganu naka. Yaya kake kallon ilimi? Yaya kuma malamai kamata su kalle ka? Yaya duniyar ilimi kuma ya kamata ta maka hukunci, tunda kana ɗaukar littattafan malamai kai masu ƙarya, ko kawai kai gada ma ka rubuta abin da ba haka yake ba? Wannan magana ina kalubalanta ka da kanta, Abdul Jabbar, ka fito ka gaya mana a ina Ibn Taymiyyah ce za a iya aiki da hadisi da'ifi a irin wannan wajajen. Mu kuma gashi mun nuna maka Ibn Taymiyyah bai da wannan ba. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.